Kashe mutuwa. Nan ya ƙara fuskanto matar tasa.
Dukkanin bayanai na a baibai suke, shi yasa ba za ki fahimce ni ba. Amma kuma ni na fi son a bar shi a dunkune saboda kada ki sa gaskiya a ranki, gaskiya ta tona mana asiri. Na fi so ki ɗauka cewa mu masu laifi ne. Idan kika yarda da haka, za mu fi kare kanmu. Ina da shirye-shirye da yawa na kare kai, ki kwantar da hankalinki.
Me yasa ka kashe ta, Abdullahi? Me yasa dan Allah? Nan ya ƙara tsare ta da idanuwa kana ya ce,
Da ki rasa ni, da ki rasa ta, wanne yake so a ciki?
Sai ta yi ƙasa da idanuwa ta kasa cewa komai. Amma dai ka san Abdullahi, ba zan taɓa yadda da mijin da yake kisan kai ba ko?
To amma dai ba za ki taɓa dogaro da mijin da ya kasa kare kansa ba ko?
Kamar yaya kuma? Ta bayyanar masa da tambayar da sai da ya miƙe ya sanar da ita.
Tun a gabanki, Hajiya Ramma ta min waya da sanyin safiyan nan har muka so samun saɓanin cewar zan fita ba cikin shiri ba. Haka ne?
Sai matar tashi ta jinjina kai. Eh, na yarda, an yi haka.
Abin da ta sanar da ni shine,
Ka zo gidana yanzu, ina neman ka. Idan har kana da wayo, za ka fita daga cikin tarkona. Idan kuma kana nan a cikin duhun kanka, za ka dawwama a cikin wahala. Kuɗin da na biyo ka masu yawa ne, idan za ka kwashe ragowar shekarunka kana bauta mini, tabbas ba za ka sami irinsu ba. In har za ka ci, ka sha, kai tufafi. Ko da yake, na san ba komai kake tunani ba, sai waɗanda za su taimaka maka a ciki. Bai wuce 'yan uwa da abokai ba. Ko da ka samo kuɗin, ba za ka so da su gare ni ba, domin ba burina kuɗin nan ba. Burina kai ne, burina kai ne Abdullahi, kai ne burina, kuma kai ne mafarkina.
To kin ga, daga haka ta katsa wayar, ba ni da wani zaɓi, na fita zuwa gidanta, a tunanina na bata haƙuri, na kuma roƙe ta alfarma. Da na je na same ta, yaranta da hadiman gidan na ta harkokinsu a falo, ina shiga sai ta sallami kowa, ya zama a falon daga ni sai ita.
A'a, saboda me ta kaɗaita da kai kai kaɗai alhalin tana yawan cewa kana neman rayuwarta? Abdullahi, me ke faruwa?
To ai saboda ta san abin da take faɗa ɗin ƙarya ne, ban taɓa yunƙurin yin kisan kai ba. Haka nan ban taɓa tunanin na kashe wani ba, ita ma shaida ce. Sai dai ta kaɗaita da ni, domin hakan shine burinta a koda yaushe. Ta buƙace ni ne a matsayin wanda zai faranta mata rai, ya aikata saɓon Allah da ita. Ni kuma na faɗa mata ba haka nake ba.
Nan da nan Binta ta ɗago kai a fusacen fusace. Abdullahi, ban fahimci me kake so ka ce ba. Wannan tsohuwar matar, tsohuwar guzman neman ka take ƙoƙarin yi? Kai co, wannan abu ya munana, musamman ma addinin Musulunci da al'ada. Nan dai Abdullahi ya isa ga matarsa, ya fuskance ta sosan sosai.
To wannan shine mafarin lamarin Binta, ban taɓa gaya miki ba, ban kuma taɓa tunanin na sanar da ki ba. Sai dai an zo gaɓar da zaki ji komai.
Nan ta yi saurin tura mijin nata gefe ta hanyar fita.
Nema na take yi, ina guje mata. Wannan dalili ne yasa na bar aiki a ƙarƙashinta, duk dan na tsira da mutunci na da na 'yata da kuma naki mutuncin.
Mai sauraro na ni Salbas, kasa fita ta daga ɗaki ta dawo ta zauna a bakin gado tana kallonsa don son jin yadda al'amarin yake wakana.
Sannan kuma bashi da kika ji tana bina, ba ara min kuɗin ta ba kamar yadda na sanar da ke a baya. Aike na tai da kuɗin, aka tare mu aka ƙwace. Da wannan ta sarƙa buƙatar ta a wuyana, ko na biya ta kuɗinta, ko kuma ma'aikata lalata da ita. Wannan ne kaɗai ba ta damar tunkara ta.
Nan Binta ta ƙara ajiyar zuciya, wani irin ɗaci ya ziyarce ta, ya kwa katse ta da shirin da ta yi da cewa,
Ko shakka babu, ni ne kashe ta, ni ne kashe Hajiya Ramma.
A wannan lokaci, Binta sai ta firgita ainin, ta matsa daga kusa da shi ta koma can ƙarshen gado. A wannan lokacin shi ma sai ya samu guri ya zauna a bakin gado, bai damu da firgicin da Binta take ciki ba, saboda sanin idan ta ji mafarin lamarin, ta kuma cire shakkarsa har ma ta jinjina masa bisa abin da ya aikata ɗin.
Ni ne na kashe Hajiya Ramma, sai dai ba zan taɓa amsa hakan a idon duniya ba, domin na kashe ta ne bisa rashin sani ba kuma da ganganci ba. Ta mutu sanadiyar faɗowa daga benen gidanta zuwa falon ƙasa a kuma kan kujera, wanda kuma kujerar ta yi sanadiyar karya mata ƙashin baya.
Abdullahi, ta yaya haka ta faru? Kallo na kake, tambayar ka nake yi fa.
Na aikata hakan ne saboda sanadiyar nacin da ta yi min akan sai na aikata fasadi da ita a lokacin da ba ta ji kuma ba ta gani. Ke kanki kin san cewa zina babban fasadi ne a doron duniyan nan. Ta zamantar da zuciyarta a kaina kamar mai ƙoƙarin yi min fyaɗe.
Binta ta samu nutsuwa a wannan karo, nan ta matso har ta dafa kafaɗar shi. Ba kai ka kashe ta ba Abdullahi, ka daina cewa kai ka kashe ta.
Wannan fa mu ne muka sani, amma hukuma ba su san da haka ba. Saboda haka, ki namijin ƙoƙari wajen ceto mijinki. Na rufe duk wata hanyar da za a gano na ziyarce ta a safiyar yau. Na kuma haɗa duk wani zare da zai ba da tabbacin na je Zaria a yau.
Nan da nan Binta ta jinjina kai gami da cewa, "Zan yi iya bakin ƙoƙarina."
Ki kwantar da hankalinki, ki barci sai da safe, ki shiri kamar yadda kika saba, sannan wannan damuwar ki yi ƙoƙarin kwashe ta akan fuskarki.
Wannan kenan. Daga nan kuma bara na wuce police station don jin yacce za ta kaya. Kowa daga cikin ofishin 'yan sandan ya zuba wa CP Maude idanuwa domin yadda yake muzurai kamar ya cinye babu. Zaune yake cikin shigar kayan aikinsa a kujera ta musamman. Idan ya gaji da zama, yakan miƙe tsaye ya yi zagaye, hannuwansa a bayansa yana girgiza kai. Idan kuma ya gaji da zagayen, sai ya zauna yana doka ƙafafuwa a kan ƙasa, yana jinjina kai da kuma jinjina girman wannan al'amari. Wannan hali da yake ciki ya ba wa inspektocin da suke zuba a division ɗin tabbatarwa duk wanda ya masa magana, ko da a ce gaisuwa ce, to zai ji kamar an banka masa a shari'a ne. Don haka sai suka kasance cikin tsumu-tsumu suka zuba masa namujiya. Idan ya waigo ya dube su, sai su ɗauke idanuwansu. A daidai wannan lokacin ya yi ido huɗu da Sajan Audu, wanda ya muzu-muzu da idanuwa yana kallonsa saboda sakankancewa da kallonsa har bai san cewar ya lura da shi ba. Lokaci guda Sajan Audu ya tsorata jin muryar CP Maude ya cikin tsawa.
Zo nan! Na ce zo nan!
Ya yi matuƙar tsorata, mai sauraro, don a tashin farko bayansa da gefensa ya duba, yana so ya gane dawa ake. An Kashe Mutuwa. To anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Muryata, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna An Kashe Mutuwa, wanda Abdulsalam Batura da tallafi na ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi comment ta comment section ta ƙayatacce mu mai suna Fresh Arewa TV da ke kan YouTube channel. Ku yi subscribe, kana ku danna alamun ƙararrawa don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. An Kashe Mutuwa. Ni naku a kullum, Ambasada Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa maɗa shiri na gaba cikin littafin An Kashe Mutuwa. Na bar ku lafiya. An Kashe Mutuwa.